Friend, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a sabon bidiyo namu a wannan channel ta Abbas. To, na yi wani bidiyo ne wajen almost one year kenan wanda nake cewa sabuwar hanyar duba date of birth na national ID card ɗin mutum. To, already ana ta tambaya. To, sakamakon yanzu gaskiya ga dai link ɗin nan, ce muku ga link a description. To, kun ga already ga link ɗin nan. To, amma already in kuka taɓa link ɗin, za ku ga ya sa ma haka ya expire. Amma insha Allah wannan bidiyo zan nuna muku hanyar da za ku gani cikin sauƙi yanda za ku gani. Sai ku bi mu a cikin bidiyon. Amma Friend, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a sabon bidiyo namu a wannan channel ta Abbas. To, na yi wani bidiyo ne wajen almost one year kenan wanda nake cewa sabuwar hanyar duba date of birth na national ID card ɗin mutum. To, already ana ta tambaya. To, sakamakon yanzu gaskiya ga dai link ɗin nan, ce muku ga link a description. To, kun ga already ga link ɗin nan. To, amma already in kuka taɓa link ɗin, za ku ga ya sa ma haka ya expire. Amma insha Allah wannan bidiyo zan nuna muku hanyar da za ku gani cikin sauƙi yanda za ku gani. Sai ku bi mu a cikin bidiyon. Amma ina da uku, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta Haras, idan baka yi subscribe ma, da Allah ka daure ka yi subscribing, kai bidiyon like, a share domin in wasu amfana. Already kun ga mutane sai tambaya na suke ma, bari gani yanzu suna cewa ina link ɗin, ina link ɗin. Kun gani, wallahi kun gani suna cewa godiya, wasu suna godiya, wasu suna cewa ina, su basu gama link ɗin ba. A gani wani ya ce shi ma ya ce ban ga link ɗin ba. To, yanzu insha Allah zan nuna muku yadda za ku ga naku. Misali, za ka shiga cikin Play Store naka. In ka shiga Play Store naka, kuna gani, in ka shiga cikin Play Store naka, sai ka danna ka rubuta NIMC. NIMC zai nuna maka, gashi nan na farkon nan, NIMC app ɗin nan, wannan na farkon da muke gani, gashi nan. To, shi za ku taɓa wannan ɗin nan. Kun ga shi nan, sai ku taɓa shi. Kuna taɓa shi haka, zai searching da ku, zai nuna muku wannan application. Kun ga shi nan, kun ga shi wannan application zai nuna muku. So already in baku, ni da yake already yanzu na install din shi ne. To, already kawai zan zo in danna open ne, kai ka install shi. Idan ka danna, sai ka zo ka yi open ɗinsa. Idan ka gama install ɗinsa kamar yadda kuke gani, ya already kuna shiga shafin zai kawo ku shafi kamar haka. Sai ku danna wannan kibiyan da ke nuna haka, sai ku ƙara danna. To, wannan hanyar da zan nuna muku wanda za ku yi amfani da ita ma ku samu kuɗi da ita sosai, saboda misali mutum ya zo na son a duba mai date of birth ɗin shi, ko da number line nashi ya ɓata, za ku yi amfani da ita ku iya duba date of birth ɗinsa kamar da ya gani. Gashi mu danna, sai mu zo mu danna get start ɗin nan. In muka danna get start, sai mu zo mu nan mu danna wajen agree ɗin nan, nan kenan, sai mu danna accept time ɗin nan. To, already nan zai kawo ku nan, sai ku zo ku sa NIN number ɗin ku. Kun gane? Sai ku sa NIN number ɗin ku. Misali gashi na danna, zan paste, na sa NIN number ta. Misali ga ta, ga NIN number ta na sa, sai zo in danna next. Idan na danna next, zai searching da mu kamar haka. To, already zai nuna maka akwai number layi a wayanka kamar da ya gani.
To, ne yanzu already wannan number ina da ita, zan iya amfani da ita su tura mu OTP ta ciki in sa OTP. To, kai ko misali ko irin layin ka ya bata ma, baka da number da zaka ga OTP ɗin, to zan nuna ma hanyar kai ma da zaka gani. Yanzu misali in danna inda ka sa continue nan, abin nan ɗin nan, "I have using this number." Yawa, to sai danna, ina danna za su tura mu OTP akan layin kamar da zai shiga da ni, za su tura mu OTP ɗin da zan sa a nan. Kai idan baka da shi, zan nuna maka yadda zaka samu. Ko da wani yazo zai maka din bai da layin da ya national ID card ɗin, yawanci saboda yanzu da yawa mutane ba su sa number ba kan national ID card ɗin nasu. Za ka ga already gaba ɗaya in ka zo nan za su nuna maka sa OTP. To, already ko da ba su tura ma OTP ba akan layin, zan nuna maka yadda za ka samu OTP ɗin. Amma za su cira ₦20 kawai za su cira, ₦20 za su cira akan layin ka. Kowane layi za ka iya amfani da shi, amma kawai ₦20 za su cira, za su baka OTP ɗin. Yanzu already kun ga ba su tura mana ba, kawai sai in fito baya, sai in shiga wajen number dialing. Yau sai ka shiga wajen dialing number ɗinka. Abinda za ka rubuta, ka rubuta *346, sai ka sa *2, sai ka zo ka yi pasting ɗin a wannan ɗinka, wannan NIN number ɗin naka, ko NIN number wani ne za ka yi mawa, kawai sai ka yi pasting, sai ka sa hash. Kun ga inda na yi? Kun ga *346*2*, sai ka sa NIN number mutum ɗin, ko ta waye za ka iya mai sa. Kawai abin da za su yi, za su ɗau ₦20 ne. Yanzu in danna akan layin, to SIM 2 ne nake da kuɗi, sai in danna akan SIM 2 haka. Kana danna haka, za ga sun tura ma, za su ga sun ɗau ₦20 sun baka OTP. Kamar da ya gani, ga OTP ɗin nan ma sun ba mu. Kun gani, gashi nan OTP ɗin 02, gashi nan 6107. Kamar da ya gani haka ne. Kuma ko so dubu za ka yi, za ka ci gaba da yi, ko so dubu nawa ne za ka yi. To, yanzu already sai mu koma cikin application ɗin. Ko na gane ma? Yau gashi na yi minimizing, na dawo cikin application ɗina. Kamar da ya gani, gashi nan sa 02 6107. Kuna sawa, sai ku danna next ɗin nan, sai ku danna next ɗin nan. Kuna danna next, gashi nan automatic, gashi nan yana ta generating kamar yadda kuka gani. To wannan za ku iya amfani da ita ku samu kuɗi da ita sosai a cikin wannan. Kun gani sun sa congratulations. Sai ku zo nan ku danna proceed to pin ɗin nan, sai ku yi setting pin guda shida kenan. Za ku yi setting pin guda shida kamar yadda kuka gani. Sai ku yi setting pin guda shida, sai ku zo ku ƙara, sai ma ku ƙara confirming. Idan ku ƙara confirming, gashi ina yin confirming. Ina muku ne step by step yanda kada wani zai ƙara tambaya na ya yana son ya ga date of birth ɗinsa bai gani ba. Da fatan dai kuna fahimta. To misali gashi zan yi confirming yanzu, ina confirming password ɗina ne kenan, saboda yanzu already gashi na gama confirming. To yanzu gashi nan sun nuna mu, suna za su ce ka sa pin ɗinka. Gashi ina sa wanda kai confirming ɗin nan. To already zai kawo ku shafi kamar haka. Sai ku zo ku danna show ID ɗin nan, nan guraren kun ga kasa show ID ɗin nan, sai ku latsa kansa. Idan kuka latsa kansa, kawai ga national ID ga ɗina, ga NIN number ɗina, ga me duk gashi nan dai. Gashi ga date of birth ɗina kamar da ya gani, ga date of birth ɗina gashi nan kamar da ya gani, ga date of birth ɗina, ga date of birth ɗina kamar da ya gani, ga date of birth ɗin nan gashi nan, ga date of birth ɗina gashi nan kamar da ya gani. Sorry, ina ta taɓa wancan. Ga date of birth kamar gani gashi nan, 2 ga watan 5 1997. To haka za ku duba na kowaye, za ku yi amfani da wannan hanya ku duba na kowaye. In kuna son ku yi na wani kawai, za ku iya zuwa ku, misali bari in gwada na wani ƙani na ma ba number tashi shi ma da yake yana da, to bari in gwada. To yanda za ku yi, sai ka shiga wajen ina in ɗauko NIMC ɗin nan, sai in duba NIMC ga application ɗin nan. Misali sai in danne shi in clear data ɗin. Idan ka danne shi kawai kai clear data ɗin. Misali ga storage, ka shiga, ya danganta da wadda kake amfani. Misali gashi na clear data ɗin, sai yanzu kawai sai in fito ko sai in ƙara danna open ɗinsa, zai buɗe kai mu step by step yanda muka yi wancan. To bari nuna muku shi ma yanda zan yi a nasa shi ma, kuma ta layi na, duk ta layi na zan yi abubuwan duk saboda dai ku fahimta. Sai ku yi haƙuri, bidiyon zai ɗan yi tsawo. Shi ma dai still da yadda ka san wancan dai. Yawwa, sai mu zo mu danna started ɗin nan. To bari je in kwafo NIN number ɗinsa. Yanzu already yau gashi na kwafo NIN number ɗin nasa, gashi zan yi pasting ɗinta. Sai yanzu in danna next ɗin nan. Idan na danna next, kuna gani wannan NIN da suka turo mini a wanda ne aiki da shi. To already kun ga number da ya sa a wannan national ID card ɗin. To mutum kun ga, to ni yanzu kamar misali wani ya baka aiki, to za ka ga number sana. To already baka buƙata, sai ka bar wannan kawai, sai ka danna I still using this number ɗin, sai ku danna kansa. Idan ku danna kansa, kawai zai kawo ku shafi kamar haka ne, za ku tura OTP. To sai ku shiga, sai ku koma. Misali sai mu je wajen kiran namu, sai mu danna wannan lambobin da na ce muku. Da zan ajiye muku shi a screen ma domin kuna ganin sa, *46* kamar da gani 2 star, sai in paste din wannan abin nan nashi ɗin nan, NIN number ɗinsa. Ko wani ne za ku iya, in kuka ce cafe, akalla a ce muku ko 1,500, a haka za ku iya duba ma da kanku. 500 ma, ₦20 za su ɗaukan muku. Kun gani? To sai yanzu idan na akan sun nake da kuɗi, to za su ƙara ban shi ma OTP ɗin kamar da kuke gani. Gashi sun ƙara ban OTP ɗin. Sai yanzu wannan gashi nan 88. Kun ga wannan shine OTP ɗin, gashi nan na ƙasa OTP ɗin nan, gashi nan 8851 sai 22. Sai mu minimize mu koma, sai mu minimize mu shiga cikin application ɗin kamar da kuke gani. Gashi mun shigo. Sai yanzu ga inda zan sa application, gashi nan 88 misali, gashi kuna gani 5122 kamar da ya gani. Gashi mu danna next ɗin nan. Wanda ya gani, gashi kuna gani, wannan ba katin ma ɗan ƙasa na ba ne, wannan zan iya duba mutum. In kuma wanda mutum yana ganin zai san, yana ganin wannan zai dan mai wuya, to ga nan ba zan ajiye namba na, duk wanda ke buƙata zai iya kira na ko ya tura min sako ta WhatsApp na yi masa da kaina. Misali yanzu kai creating pin number, misali kuna gani. To sai ka ƙara confirming. Yawa, kamar da ke gani, gashi already mun gama setting password. Kun gani, misali gashi kamar da gani. Sai mu zo mu ƙara danna aka sa show ID ɗin nan, nan gurara, sai mu danna kan show ID. Na danna show ID ɗin nan, za ku ga already kun gani, kun ga ga date of birth ɗinsa, kun gan shi nan. Bari ɗin skipping wannan. To ga date of birth ɗinsa dai, ga date of birth kamar yadda kuke gani, gashi nan. Kun ga shi, sunan shi Abba. Kun gani, gashi 1 ga watan 1 January 1990. To haka za ku duba date of birth ɗinku. Wannan no, ba wani lokacin da zai daina amfani wannan gaskiya. Dan ga wancan hanyar gaskiya na daɗe da yin bidiyon ne kuma link ɗin baya amfani. To wannan hanyar ma za ku iya bin ta domin ku samu kuɗi ma da ita sosai gaskiya, saboda za ku ga da yawa mutane suna son su ga date of birth ɗinsu amma sun rasa ya za su yi. Kun gane? To Allah ya taimake mu, Allah ya masa. Kuma za ku iya fitar da wannan katin na plastic ɗin da kanku, da kanku za ku iya fitar da shi da kanku. Amma in kuna so to sai ku comment in kuna so ku ga yadda za ku fitar da shi wannan na plastic ɗin, ku je a maku plastic ɗinku da kanku. In kuna so za ku comment sai ku min magana, zan nuna muku yadda za ku fitar da naku. Na gode. Kar ku manta da liking da subscribing a wannan channel ta Hamraz. Like yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, subscribe mutum bai mana ya daure ya mana subscribing. Na gode. Sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba. Idan kuma akwai mai tambaya still har yanzu to zai iya mun tambaya. Kuma idan mutum yana so ya linking number ɗinsa, sai zo inda aka na ga wani wuri an sa linking numbers, sai ka shiga kai linking number ɗinka, wata number taka da kake so ka yi. Misali, for example, za ka zo kai linking number da kake so. To ni already ina da wannan, to sai ka zo ku danna nan plus ɗin nan. Kuna danna plus zai nuna maka process ɗin nan, sai ka zo ka sa number ɗinka nan, sai ka danna next. Kuna danna next za su tura muku OTP a ciki, shine za ku yi linking number ɗinku a ciki. Misali ga number da nake so in sa, misali ga shi nan, danna next. Kuna next za su tura mana OTP akan wannan line. Kuna danna OTP, yanzu already kun ga OTP sun turo da nake so ne link. To da yake wannan gaskiya ba na wani, ba na buƙatar ne linking a ciki. Kuna danna linking ɗin kawai za ku danna next, shikenan za ku yi linking ɗinta a wajen. Haka da ake linking number a national ID card ɗin ku cikin sauƙi gaskiya. To Allah ya taimake mu, Allah ba mu sa'a, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Na gode, ku kasance da channel ta Hamraz.